Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziyatul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zaurenmu na Fact Hausa ya karɓi bakuncin coordinator na City Boy na Yobe State, wato Dr. Muhammad Yahas. Dakta, barka da zuwa zauren Fact Hausa.
Barka dai.
Sai ga dakta ya koma siyasa. Kwanan kana practicing?
Alhamdulillah. Har Yanzu muna practicing, muna siyasa, muna kasuwanci.
Ana practicing har yanzu? Ah, masha Allah, abubuwan da yawa, dakta. To, dakta, ya aka yi ka tsinci kanka a City Boy?
Abu ne da zan iya cewa ya faru bisa abubuwan da tun da aka gino a kai. Saboda za ka ga mutane suna ta so su ga sun matso kusa, sun samu kansu a cikin hidima ta siyasa. Amma kuma shawaran shine dole wataran sai ka bi kafin a zo a bi ka. So ban kasance na fara da zama da shugabanci daga cikin City Boy ba. Na fara ne as a member tun 2022. That's shekara ta 2022. Lokacin da aka fara movement ɗin da farko, ya zama na shi mai gidanmu ɗaga shugaban ƙasa ya ƙirƙiro tafiyar. To a lokacin haka muka fara, wanda structure bai kai haka girma ba. Muka yi abubuwan da za mu iya yi. Fast forward to wannan lokacin kuma, duba da maybe gudunmawa da na bayar a wannan lokaci, shi yasa da aka tashi tsare-tsare suka ga ya dace in jagoranci tafiyan jihar Yobe.
Na tuna a kwanakin baya mukan ga sunanka a abubuwa na APC, ko za a yi convention ko wani abu, amma yawanci a medical team nake ganin ka. To, ya ka bar profession ɗinka ka shifting ka shiga siyasa tsindin?
Tun kafin in fara karatun likitanci, na kasance tun secondary school nakan zama wanda nake samun kaina a cikin irin hidima na siyasa ko kuma hidiman jama'a. So wannan abun shi ya bi ni, don ban manta ba, a secondary school na yi head boy, ma'ana shugaban ɗalibai kenan. Kuma at the same time na yi amir na Muslim Student Society duka, wanda a kaina aka fara wannan abun. Ya zama na ce head boy kuma shine amir na set. Bayan na gama karatu na dawo, na samu daman yin aiki da mai gidana, which knowing fully well ya san ni likitan ne.
Ko za ka iya gaya mana sunan mai gidan naka?
Engineer Abubakar D. Aliyu, CON, immediate past minister na wutar lantarki. He was initially Minister of State for Works and Housing. Sai da aka zo aka dan samu canje-canje, sai aka kara mishi matsayi zuwa babban minista na makamashi. To wannan kuma sai sa muka ƙara shiga cikin abun sosai. Amma kuma ban bar aiki na na likitanci ba, saboda shi aikin likitanci wani abu wanda ƙaunanta yake sa ake tafiya da ita.
Masha Allah.
Ba ka yin ta wai don me zan samu a cikinta ko kuma wani abun nan, saboda in wannan ne ba za ma ka je ka yi ta ba. To amma kuma tunda muna da abubuwa ɗaya biyu a gefe da muke ɗan tattaɓawa, a buga nan a buga can, yake kawo mana wannan, kuma za ka yi shi saboda ƙaunar abin da kake da shi, sannan kuma da ganin cewa ka taimakawa al'umma ta ɓangaren lafiya. So shi yasa sanin wannan kuma yasa duk abubuwan da za a yi a jam'iyya da sauransu sun san ni likita ne. To na riga na shiga cikin siyasa, ta ina zan yi amfani? Sai ake sa ni a kwamitoci wanda suke da alaka da harkan kiwon lafiya.
Yanzu mu shiga cikin siyasa.
Na'am.
Duk kun tattara kun koma APC. Gari kuma ko ina ana kuka. Akwai yunwa ta nan, akwai kidnapping ta can, akwai insecurity, abubuwa suna ta faruwa a wannan APC government ɗin. Babu gwamnati da take ci gaba ba tare da matasa ba, sai ka yi amfani da matasa kafin nan zaka cimma abin da kake so. Ba ka ganin kamar ana amfani da ku ana dakushe mu?
Matasa, za ki ga lokacin campaign da sauransu, ko ina za ki je za ki ga matasa suke da energy, suke tafiyar da abubuwa. Amma kuma in aka zo lokacin ainihin tafiyar da mulki, sai ki ga kin nemi matasa kin rasa. Amma kuma a wannan gwamnatin sai ya zama narrative in can ya canja. Yanda aka ɗauko matasa aka ba su madafan iko, aka sa su a manya-manyan mukamai, sun shigo cikin gwamnati dumu-dumu, ba za ki taɓa comparing ɗin shi da kowane gwamnati da ya baya.
Eh, amma mutane suna cewa duk mutane ne da ɗan shugaban ƙasa ya kawo.
Da ana ƙorafe-ƙorafen cewa ai mutane za su sha wahala, matasa za su sha wahala, ba za a saka musu. To yanzu kuma waɗanda suka taka rawar gani a lokacin zaɓen an zo an saka musu, still jama'a suna ƙorafin cewa ai wani ne ya kawo su.
Minista na matasa.
Na'am.
Ina ga ba a taɓa minista na matasa mai ƙarancin shekaru irin nashi ba.
Shekaru kamar Shi ba.
Muna sa ran cewa za mu ga abubuwa a ƙasa. Amma ni gaskiya ban ga komai ba. Amma ni na san sauran matasa yan uwana ma su yarda da cewa ba mu ga komai ba.
Abubuwan da minista yake yi a yanzu, minista na matasa, na farko dai tukunna ba mu taɓa samun shi ya zama a ce an samu matashi yana heading ministrin matasa ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, mutum ne jajirtacce mai ƙwazo wanda kuma shi ma yana cikin matasan suna damawa da shi aka ɗauko aka bayar, ba wani bane daga gefe wanda bai san ya wahala yake ba. Ni mun yi aiki da shi lokacin da muke yaƙin neman zaɓe, mun yi aiki da shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Tare muke kai dare, tare muke fafatawa har ya zo ya samu wannan matsayin da ya samu na minista. Yanzu kuma under ma'aikata ta matasa, tsare-tsaren da ake da abubuwan da ake, abubuwa ne da ba a taɓa samun su a sauran ministoci da suka shuɗe a baya ba.
Kamar wa'anda kenan?
Daga cikinsu akwai tsarin da aka yi na Youth Assembly, akwai tsarin da aka yi na digital skills wanda matasa across Nigeria gaba ɗaya aka ɗauka from each state wanda za su yi wannan abubuwan, za a yi empowering ɗinsu. Akwai tsari da aka ɗauko kuma na kiwon lafiya da yaƙi da miyagun ƙwayoyi, wanda yanzu abu ne wanda yake addaban mu a wannan abin nan, kuma aiki ne wanda under shi office in minista ake championing, a ƙarƙashin wannan office na minista ake championing wannan aiki. Saboda yanzu in kika duba, waya yana lalata mana rayuwar zuri'a. Za ka ga mutum kamar mutum, amma kuma daga ya fara wannan harkar. To yanzu wannan abu ne wanda minista ya ɗauke shi personal project wanda yake tabbatar da cewa an yi yaƙi da miyagun ƙwayoyin nan da amfani da su.
Shi wannan City Boy ɗin, dukkan ku coordinators ɗin nan maza ne, me yasa?
A'a, ba dukan mu bane maza.
To akwai mata?
Akwai mata, sannan kuma a ainihin national executives ma akwai mata sosai ma wanda sun fi maza yawa.
Coordinators ɗin na wani gari ne mace?
Nasarawa.
Aisha Adamu.
Aisha Abdullahi Adamu.
Ita kaɗai ce. Ita ɗayanta ce ta taka wannan rawan ganin. Akwai yiwuwar za a ba wa mata?
Akwai states. Yanzu ni a yanda na tsara nawa jihar, na mai da shi dole a cikin wayannan executives, EXCO, mutum takwas takwas da na ba wa kowane local government, at least kowane local government in babu mace ɗaya akwai mace biyu, banda position in women leader. So in kika duba a cikin takwas ɗin, at the end of the day za a iya samun mata uku, maza biyar. Wannan kuma arewa ne, arewa maso gabar, wanda akwai wannan abun na arewa da ba a so ana ba wa mata dama suna dama madafin iko da sauransu. Amma I had to ensure na tabbatar cewa lalle lalle a cikin mutum takwas ɗin nan in za a samu akalla ƙasar ya zama ce guda uku mata ne.
Za a fara primaries June, July, insha Allah.
Insha Allah.
Menene yiwuwar wannan gwamnati za ta koma?
Kar mu yaudari kanmu. Duk wanda ya ce miki yana ganin gwamnatin shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba za ta dawo ba, kawai dai yana faɗan ra'ayinsa ne. Saboda me yasa? Gwamnati ce wanda ta taka rawar gani muhimmai a rayuwar jama'a.
Me ta taka?
Na farko, a bar maganan harkan ilimi, zan dawo mishi. A bar maganan harkan kiwon lafiya, zan dawo mishi. Abu ne wanda har mutum na ƙasa ya riga ya sani yadda kayan abinci suka yi sauƙi a wannan gwamnati. Wanda shi ne direct abu da zaka ce okay, to talaka yana ƙasa, yana ƙauye, noma yake yi, kayan abincin sun yi sauƙi yadda kowa yana da access da shi. Sai mutum yana da lafiya zai ma iya fita ya kaɗa ƙuri'a ko kuma ya ma iya fita ya yi shugulgulan shi. Babu maganar lafiya in baka ci abinci ka ƙoshi ba. To kayan abinci ya yi sauƙi, kiwon lafiya an kawo maka ita kusa, banda gyaran primary health cares da ake yi a ƙasa, ma'aikatar kiwon lafiya na ƙasa, banda grants da ta samu ake taimakon mutane da shi. Yanzu haka akwai federal facilities medical centers wanda dama irin jiha kamar tawa ta Yobe wannan kyauta ne ma, yaro sai ya kai shekara 5, mace in za ta aihu kyauta za ta aihu.
Da wannan. To yanzu haka wannan abun a federal government shi ma an kawo shi, an fara pilot program ɗin da asibitoci guda, in ban manta ba, guda biyar ko shida across geopolitical zones da za a fara da su. CS za a je a miki kyauta ki aihu. Mutane suna so su yi karatu. Da suna cewa babu kuɗin da za su biya, shi yasa ake samun samari suna yawo akan titi, ba sa da abin yi, ba su iya zuwa makaranta. Sai aka kawo maka tsari wanda shugaba da ya auna, ya duba, ya gani, to mene ake so? Jama'an mu su yi ilimi. To gashi za mu biya muku kuɗin makarantar, za mu ringa baku abin kashewa. Damuwan shi fashi a yi karatun.
To amma ai shi shugaban ba a bashi ya je makaranta ba, kyauta Najeriya ta biya mishi lokacin da ya je nashi makaranta.
Jama'a, yanzu muna da yawan da in gwamnati ta ce za ta ɗauki nauyin kowa kyauta, za a iya samun matsala. Amma sanin kanki ne cewa yanzu haka bashi da aka bayar a wancan gwamnatin na bankuna, wasu sai da aka zo ana bin su ana ɗebewa daga account ɗinsu. Kamata ya mu ringa saka alkhairi da alkhairi dai jama'a. An biya maka kuɗin makaranta, in dama ta samu ayyukan nan ga sunan, alhamdulillahi. Just kwana 2 da suka wuce nake ganin da aka yi convention da convocation na ABU Zaria, ya zo ya ce over 75% of students ɗinsu da suka gama 2023 sun samu aiki. Yanzu wannan ba abin ayaba wa gwamnatin nan bane? Da fa aiki sai dai ka ji an ce ai wane ya samu aiki, wane ya samu aiki. Amma yanzu ana yin process ne free and fair, mutum ne zai cika, bai san kowa ba, ba dan kowa ba, za a ɗauke shi a bashi aiki. Kai, Allah ya saka wannan gwamnati.
Dakta, ka yi bayanin cewa yadda aka yi ka shigo siyasar Najeriya, ko in ce federal level, saboda aiki da kai da oganka. Shi ogan naka kawunka ne ko kuma haɗuwan kawai gaman jini ne?
To akwai wata uwar ɗaki na, Honorable Simi, tare muka yi aiki da ita da sauransu. Ita kuma ta kasance kamar ya ce ga shi ainihin senior minister a lokacin, Babatunde Raji Fashola. So ana cikin magana haka kawai sai ce mata a ta samu mishi mutum mana from his state ya yi adding to his team. So kawai kamar compensation ne, okay, to kun yi ƙoƙari, ke ma bari in baki kamar mutum. Ina zaune ina kwance a Kaduna aka kira ni. Lokacin da aka ce in tura CV na ma, ni ba da CV. Saboda na gama karatu na, na dawo, all my plan was in yi license exams ina, in ci exams ina, in je ni in yi housemanship, in je ni in yi service, in jira abin da Allah zai kawo. Da aka kira ni kawai na jawo laptop ina. Tap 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 tap, na type CV na, na tura. And the rest is history.
A matsayinka na coordinator na City Boy na Yobe State, menene wasu abubuwa ka tanadar ma mutanen Yobe, matasan Yobe ma musamman?
So abin da aka gina shi City Boy akan shi gaba ɗaya abubuwa guda huɗu ne, uku zuwa huɗu. Abu na farko, wayar da kan mutane, saboda yanzu akwai ƙarancin sanin menene gwamnati take tafiyarwa. No matter how you try, duk yadda kai ƙoƙarin ka isar, akwai inda in kana in takamarka akwai social media mutane za su gani, akwai inda ba sa ma social media.
Sosai.
Ta yaya za a je grassroots a faɗa wa mutane lalle lalle fa ga abin da wannan gwamnatin take yi,
Ga yadda za ku taimaka.
Ga abin da wannan gwamnatin take, ga yadda za ku taimaka? Muka ce shine tsarinmu na farko, ya zama mun wayar da kan mutane, mun nuna musu gashi ga fa'idojin abubuwan da ake samu a wannan gwamnati. A'a, an muku abu waje kaza, titi kaza gwamnati ne ta yi, waye kaza, asibiti kaza gwamnati ne ta gyara, makaranta kaza gwamnati ce ta yi. Abu na biyu kuma shine sai mu samu asalin beneficiaries ɗin wa'annan abubuwan da ake yanzu. NELFUND, mutane da yawa, I think North East, in ba mu zo na farko ba za mu zo na biyu a wanda suka yi benefiting from NELFUND ɗin nan. So mu samu actual beneficiaries. To mu mun zo mun faɗa, mun ce ga abin da gwamnati take yi, su kuma za su fito su ce mu ne waɗanda muka amfana. Yana cikin tsarin City Boy. Abu na biyu kenan.
Da gaske da Shi NELFUND ɗin dama kun yi shi ne don ku yi siyasa da shi.
Ai abubuwan taimako, ai abin da kai shi zaka nuna kai, abin da baka yi ba babu shi. Kin ga harkan ilimi yanzu akwai waɗanda saboda abubuwan rubutu da karatu yasa ba sa iya zuwa makaranta a ƙauyukanmu. Akwai waɗanda kafin su tafi makarantar da yake kusa da su, in ba suna da keke ba, sai su shafe mintuna ko kuma awanni kafin su je makaranta. So ina so in yi bridging wannan gap ɗin, ya zama a ce communities ɗinmu na Yobe aƙalla ƙasaru, in ba mu iya providing kekuna da za su yi covering wa'annan wajajen gaba ɗaya ba, ya zama na ce ba su da matsalan takardun karatu da takardun rubutu.
Wanda yanzu haka already akwai takardun karatu da already na riga na sayo su, suna nan. Sannan kuma akwai takardun rubutu da ake bugawa, wanda first abun da nake so mu fara kenan. Abu na biyu, kiwon lafiya. Akwai waɗanda yanzu aka ga kafin su je su nearest primary health care da yake kusa da su, suna jin jiki. Sai muka ce, to ya za mu yi? Muna so yanzu akwai community health workers da muke ake training, ya zama a ce kowane community tana da kaman focal person, mutumin da the moment in akwai wani abu rashin lafiya ta shi za a fara samu, wanda yake da dan idea. Ba likitoci ba ne, amma kuma community health workers ne da ake training za su iya bada basic first aid kafin a je wannan wajen. So shine plan ina na biyu, ya zama a ce kowane community tana da wannan mutumin guda ɗaya da at least za a iya reaching ɗinsu first, yanda in muka tashi za mu je outreach, wannan mutumin shi zai mana duba mana a mutum nawa ne suke da hawan jini a nan, mutum nawa suke da. In muka tashi kai magani, mun san za mu je mu same su mu ce, to gashi, ga wayannan. And time to time za mu ringa shiga muna yin health outreaches.
Kwanaki mun ga mutane suna ta saka poster suna ce ka zo ka yi takara. Yanzu batun takara babu shi kenan?
Takara ba ta zuwa gaban taimakon jama'a. So za mu ci gaba da yin abin da muke yi, za mu ci gaba da yin addu'a har Allah ya ba mu mafita. In takaran ta zo, jama'a suka matsa suka ce lalle lalle sai an yi, to taimakon jama'a ne. Ba za ka ce ba za a kira ka saboda taimako kuma ka ce ba za ka yi ba. Amma dai a yanzu ba da sha'awan takara gaskiya.
Idan za ka ba da shawara ga matasan Najeriya, wani shawara za ka ba su a gurguje?
So shawara ɗaya zuwa biyu ga matasan Najeriya: faɗa baya baka mukami, biyayya ba makanta ba ne. Ka bi, za a bi ka. Abin da ruwan sanyi bai baka ba, ruwan zafi ba zai baka ba. Mu yi haƙuri, mu yi biyayya, za mu cimma gaci.
To jama'a, yau ma anan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku, Assalamu alaikum.